Wancan karan mun ɗauko shiri ganga-ganga, tafiya ta taho gangara, sai lokaci ya halinsa, sai muka sa jadawalin dakatar da shirin sakamakon muna cewa za mu sake gayyato muku shahararren mai fassarar Indiya don jonawa a inda aka tsaya. A wancan karan, masu kallo, idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai lokacin da yake yi mana muryar jaruman Indiya, yadda suke yin muryoyinsu a wajen fassara, kamar yadda suke fassarawa ka ji sun kumbura murya ko jarumi ko boss da sauran waɗanda suke bayyana a cikin fina-finan Indiya. To wannan karan ina jin a nan za mu wato ainihin jona ko? To za mu jona a inda zai mana muryoyin jaruman don jin, kuma sai mu ɗora ƙarashin abubuwan da ba a ji wancan satin ba, sai mu ƙarasa, sai mu karkare shirin mu yau insha Allah. A sai ka ɗora mana irin muryar
Assalamu alaikum masu kallo da kuma sauraron mu. Kamar yadda dai ka sani, mutum ɗaya kan ɗauki muryoyi aƙalla sama da uku. To a cikin muryoyin, muryar jarumi kake so ko kuma muryar boss ko kuma muryar 'yan cali-cali, wanne daga ciki?
A ina jin sai a ɗan taɓa mana ko da muryar mutum ukun ne don masu kallo su ji yadda ake yin abun.
To gaskiya ne masu sauraron mu, kai irin wannan tambayoyi da kake haka, in ka fusata ni da kayan aikin naku na gidan jaridan zan iya fatali da su. Kana ji na ko? To dai masu sauraro, wasa ne dai. Na gode.
Masha Allah. Wannan muryar jarumi kenan ko ta waye?
Wannan muryar mugu kenan.
Mugu boss kenan. To za a iya ɗan samun ta cale-calen haka.
To shi ka gane mana, shi Malam Kwarkwarsi ne ya fi so a bashi barasa, ko kuma kun shigo mashi da kofi. In ba barasa ai lamarin ba zai tafi daidai ba.
Sai kai ku kama mun shi mana, kai kai ku bi shi, kai zai fece fita can kai. Na gode.
To alhamdulillah, a wannan murya ce kala-kala wacce suka ce da bakinsu suna yin muryar mutane kala daban-daban. To a yanzu gashi ya taɓa muryar mutum uku, wanda shine tabbatar mana cewa tabbas ga su kirikiri a gabanmu, su suke yin wa'annan muryoyi na cikin wannan fassara. An ce mutane ana tare ɗaya raɗi, shine muke so to masu kallon mu su ji daga bakin ku, an samu matsala tsakanin ku da Indiya sakamakon kuna wato ainihin fassara musu indiyoyi ba tare da izinin su ba.
To gaskiya dai mutane, ka san duk abin da ya zama akwai ɓangaren da ake yaba, sai ka samu ɓangaren kuma masu kushewa. Ba ka hana al'umma su faɗi ra'ayinsa ba, ra'ayinsu. Gaskiya mu dai tsakaninmu da Indiya babu wannan batun da ake faɗa wani ko an hana mu fassarar Indiya ko kuma an yi wani abu nan, gaskiya babu, ni ban ma taɓa ji ba sai.
To alhamdulillah, masu kallo kun ji wannan abin ma jita-jita ne, ba gaskiya ba ne, gashi daga bakinsa. A yanzu dama wancan karan ba mu samu mu ji suna da kuma sunan kamfani da kuke fassara wannan Indiya naku na musamman ba, mu dan ji daga bakinka.
To sunana dai Yunus S Umar, sunan kamfanin kuma El Yunus Entertainment. Sunan Yunus ɗin ne aka ɗan mai ƙari ya zama El Yunus, kuma ake amfani da shi a matsayin kamfanin. Wannan shi ne.
To alhamdulillah, wato shine kuke ɗorawa a jikin logo na tambarin shi ainihin El Yunus Entertainment.
El Yunus Entertainment ba.
To alhamdulillah, El Yunus Entertainment. Akwai wani abu da ake cewa kaman kuna yin abin ne illegal, masu yin fina-finan Hausa, daraktocinmu na fina-finan Hausa da sauran abubuwa, ana ganin kamar naku yana nema ya zo ya dakushe mana namu na Hausa. Sakamakon ku iya fim kuke ɗauka ku canja murya ya zama naku, mu kuma sai an yi rubuta labari da walhalu da waye sannan ya je kasuwa. Aka ɗan samu matsala haka, ko a gwamnatance ne ko ya ake ne, me gaskiya al'amari?
To gaskiya dai da fari dai mun ɗan samu wannan ƙalubalen, har hukumar tace fina-finai ta jihar Kano take sukar harkar ma har ta so ma a dakatar. To daga baya da suka yi wa abun kyakkyawar fahimta, suka gane cewa ai da yawa akwai shauran ƙasashe ma wanda ba ma a shiga musu da fim wanda ya danganci ba na yaren su ba, sai har an fassara da wannan yaren nasu kafin a shigar da shi wannan ƙasar. Haka dai zauna dai hujjoji da yawa dai muka samu goyon baya 100% har zai zama na ma sun mana wani tsari wanda in kai fim ɗin Hausa zaka kai hukuma ta tantance ta tace shi kafin ka sake shi. Sai zama na mu ma Indiyar in ka fassara ka gama fassara sai ka ɗauke shi ka kai can kafin ka sake. Sun tace, sun duba, sun yi komai da komai, su baka shaidar cewa lalle komai successfully, babu wani abu wanda bai dace da al'ada ba, sannan sai ka sake shi a kasuwa. Gaskiya tsakaninmu da su yanzu akwai kyakkyawar fahimta da alaƙa.
To alhamdulillah, to kaji masu kallo kun ji yadda abin yake, an samu kyakkyawar alaƙa kuma ana yi kowane ɓangare ana tattare tsakanin masu yin Indiyan na fassara da kuma masu yin na Hausa film ɗin industry. To alhamdulillah, a ko masu kallo za su iya samun su ji ko akwai wani channel da kuke ɗora fina-finai ko wasu abubuwa naku wanda mutum zai iya bi don ya samu ya kalla?
To da fari dai a farko da za ga an kira mu irin daga Nijar, Ghana, Kamaru, a waya dai haka dai, da kuma irin sauran garuruwa haka za su iya cewa Ga suna kallon kaset ko kuma sun daɗa rasa shi a kasuwa kuma ya lalace, suna so su daɗa kalla. Sai suka ba mu shawara da Allah ya za a yi mu samar musu da wata kafa haka. Shine sai muka buɗe dandalin mu a YouTube, Hausa Top India. A wannan dandali ne muke zuba duk wasu fina-finai kafin ma mu sake su a kasuwa. Wani lokacin bayan an tantance su mukan ɗora a wannan channel ɗin. A nan ne mutane za su iya shiga su kalla duk wani abun mu.
To alhamdulillah, masu kallo, kun ji sunan channel ɗin da mutum zai shiga YouTube ya rubuta Hausa Top India ko? Hausa Top India shine channel ɗin da mutum zai shiga don kallon abubuwan da kamfanin Elinus Entertainment yake ɗorawa. Wannan Hausa channel in Top India ne? Hausa channel ɗin nasu Hausa Top India. Idan ka shige shi shine zaka danna musu wannan jan na subscribe, shine zaka samu mukulli na shiga wato ainihin tashar taku ko?
Ƙwarai.
To kuma akwai wata ƙararrawa da ake dannawa a gefe. Ita wannan ƙararrawa ita take alamta cewa idan mutum yana so yauwa a dinga gani.
Zarar an ɗora abu zaka gani da
To alhamdulillah, suna channel ɗin kenan, kuma muna godiya da wannan ziyara da kuka yi mana. Kada a manta, idan an kalli tashar ana so a dinga kallon abubuwan da suke cikin tashar.
Sannan sai abu na biyu ma, mu ka sa akwai wasu da in sun ɗora abu zai zama akwai wani payment, sai ka ɗan biya wani abu kafin ka shiga. Mu namu free ne.
To alhamdulillah, to shi channel ɗin nashi free ne, in dai ka shiga zaka ga abubuwan da suke ɗorawa.
Za ka shiga kalla kyauta ne.
A to a nan za mu sallama da wannan shahararre na mai fassara Indiya a cikin wannan Najeriya tamu ko kuma a cikin wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya. Yana daga cikin manya-manyan mashahuran masu fassarar Indiya. Amma ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha don kallon abubuwa da suke wakana cikin Hausa film da kuma mutanen da za mu dinga gayyato muku lokaci ba lokaci don kallon abubuwan da suke faruwa a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa. Naku Ibrahim S. Rubutu, muna tare da ku a any lokaci ko kuma a kowane lokaci kamar yadda kuka sani. Muna godiya da wannan shahararre. Salamu alaikum. To jama'a, alhamdulillah, wannan tasha, wannan hirar tamu ta kammala a wannan tasha. Muna godiya, muna ma godiya, a sauka lafiya. Alhamdulillah.